Kamar yadda dai muke ta bayani akan abubuwan da suka shafi sinadarai da muhalli da kuma lafiyar bil'adama. To, a yau na zo zan kawo muku bidiyo akan pH. Wannan pH da nake ne muku bayani a bidiyoyi na na baya, wanda yake wani makunshi ne na wasu sinadarai wanda ake iya samu a cikin abincin da muke ci, ruwan sha da muke sha, da kuma sauran abubuwa da muke ta'ammali da su yau da gobe, kamar yadda na yi bayani a bidiyoyi na baya. pH ɗin ana gwada shi a cikin ruwa, ko a cikin kayan abinci, ko a cikin kayan masarufi irin su sabulu, mai, da dai abubuwan da muke ta'ammali da su yau da gobe a cikin rayuwarmu, domin kar su cutar da mu ko su cutar da muhallinmu. Na farko, ana gwada pH ɗin ta amfani da hanyoyi guda uku. Hanya ta farko ta gwada pH ita ce amfani da wani ɗan abu da ake kira da litmus paper. Shi wannan litmus paper ɗin kawai yana iya bambance abu cewa acid ne shi, ko acid ya fi yawa a cikinsa, ko kuma base, wato akasin acid ɗin kenan. Saboda haka shi litmus paper abin da yake yi kenan, abu guda biyu yake iya tantance maka. Sai na uku, shi kuma universal indicator. Shi kuma universal indicator yana iya gwada a mizanin abu daga 2 zuwa har 14 nan. Saboda haka shi kuma wasu haɗaɗɗen sinadarai ne aka haɗa wanda suke suna iya canja kalar pH ɗin da suke ɗauke da shi. Abu na uku shine amfani da wato na'ura. Wannan shine yafi kowanne inganci, domin kuwa ita na'ura kai tsaye ne kana saka mata, kana saka na'urar nan a cikin dukkan wani abu da kake son ka gwada pH ɗinsa, za ta nuna maka wato sakamakonka kai tsaye, ko abu dai acid ne, ko kuma tsaka-tsaki ne, ko kuma base ne. Saboda haka ita na'ura, amfani da na'ura yanzu ya fi komai sauƙi da kuma inganci. Mu haɗa bidiyo na gaba don ganin da mai muka zo. Assalamu alaikum.